Mai sauraro, assalamu alaikum rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Ba Santa Nake Ba, wanda Hasina Autar Manya ta wallafa. Daga can falo Ummu ta ji Hajjana magana kamar waya take yi, sai kuma ta ga ta shigo ɗakin tana cewa, "Ummi, ta shiga baffa." Gabanta ne ya ɗan faɗi kaɗan. Ta ɗago kumburarrun idanuwanta tana duban Hajja kafin ta saka hannu ta karɓi wayar a hannun Hajja. Wayar ta juya ta fita. A hankali ta ɗora wayar a saman kunnenta. Huci ya ɗan fesar kaɗan tare da ce mata, "Assalamu alaiki, ina kwana?" Da sauri ta firfito da idanuwanta waje, ta san gatse yayi mata domin dutunta ne ba nasa ba. Dan zamewa ta yi kaɗan tare da cewa, "Ka yi haƙuri, ina kwana," ta faɗa muryar ta can ƙasa. Wani irin yanayi Aliyu ya faɗa mai wayar fassara shi. Daga nasa ɓangaren ya ɗan gyara kwanciyarsa tare da limshe idanunsa yana shafa saman kansa ya ce mata, "Kukan me kike yi? Na murnar zaki samu muradin zuciyarki ne ko na wani abu daban?" Ware ido ta yi tana wasa da yatsanta guda tare da cewa, "Ni ba kuka nake ba," ta faɗa cikin shagwaba. "Ƙarya kike, kuka kike yi mana. Ki faɗa min, ina jin ki." Ya faɗa da hausarsa zan ta Katsinawa. "Ni fa ba kuka nake yi ba," ta kuma faɗa tana zumburo baki. "Daɗi na da ke taurin kai, kuka kike akan zaki zo gidana babu budurci ko saboda wancan yayi miki fyaɗe?" Ya faɗa da ke. Jikin Ummu ne ya ɗauki rawa tamkar mazari. Shiru ta yi masa tana faman jin yadda zuciyarta take lugudan dokawa. "Ki bar kuka akan wannan, budurci ba shine ya kamata a duba ba, ƙaddarar ta kau da shi ya kamata a soma dubawa. Ni wannan baya gabana. Ni bawan Allah ne, ko kin zo ba ma zan taɓa yatsanki ba. Ba dai burinki ki aure ni ba, to kin aura, amma ba zan miki komai ba." Ya faɗa yana wani irin murmushi shi kaɗai. "To kawai," ta ce masa cike da mamakinsa. Ya ce, "Dama ce miki zan yi, da me da me zaki yi na bikin, zan aiko miki da kuɗi, ki nemi account ɗin da zan tura. Ni kin san na gama hidima ta tun auren farko, wannan kam iya ɗaurin aure zan halarta kaɗai. Wannan ma kuɗin Abba ne ya ba da aka kawo yau ɗin." Wani haushi ne ya kama Ummu na yanda ya ce wai ya gama hidimarsa tun a auren farko. A tanzar ta ce, "Aure dai aure ne, ko da na huɗu ne. Kuma wayar ba tana wajen ka ba, ai ina da account ɗina," ta faɗa kamar za ta yi kuka. Ɗan murmushi ya saki yana mai shafa gemunsa. "Awo, ke kina tunanin zan baki wannan wayar ne? To ko ba ni na aure ki ba, ba zan baki wannan wayar ba. Ballantana a ce ni na aure ki. Wato na baki wayar ki koma magana da 'yan iskan samarin ku na hotel ko?" Ya faɗa da ke alamun duk shauƙin da yake ji ya gushe. Ta ce, "A'a, ka yi haƙuri," ta faɗa tana mai janyo numfashinta saboda yan ta karanci muryarsa a ransa ne a tsananin ɓaci. "Ki turo min da account ɗin, zan baki kuɗin yanzu. Bana so ka bar shi," ta faɗa cikin sanyinta. "Idan na baki ki zubar. Ke ba fa zan ɗauki rainin hankalin mace ba, ki fara saita yadda zaki shigo gidana, idan ba haka ba." Ya wani jakwafa tare da katse wayar ya bar ta baki saki. "Kawai daga na ce ka bani wayata shikenan sai cibi ya zama ƙari." Tagumi ta rafka tare da wayar riƙe a hannunta. Daga bisani sai ta ajiye wayar ta miƙe ta fita. Kicin ta shiga ta ɗora masa girkin rana, shinkafa da wake da salad wanda Salama ta siyo. Turmi ta ɗauka ta fita tsakar gida tana daka yaji. Sadiya ta shigo gidan da sallama tana rafka boda. Babu yabo babu fallasa Ummu ta bawa Sadiya kujerar take zaune, ita kuma ta zauna a dakalin ƙofar tana dukan yajin bayan ta haɗa. "Amarya ba kya laifi. Gayo mutan Abuja. Satiwar haka mun ci uwar sabada a layi." Sadiya ta faɗa tana dariya ta ce, "Sadiya, ni fa ba wata bid'a da zan yi wallahi, ki ma aje cin uwar sabadar ki ma ci a bikinki." Dariya Sadiya ta yi tare da cewa, "Ai wallahi baki isa ba, mu dole mu yi rawa a bikinki. Zan ɗauko DJ tun safe har dare ana kiɗa muna shanawa. Habawa, bikin babbar yaya guda." Murmushi Ummu ta yi sanin ta ce, "Sadiya, yawan bid'a ita ke kwashe albarkar aure, ni dai addu'ar ku kawai nake buƙata," ta faɗa a sanye. "Allah ya sa ke ce tsohuwar gida, amma sai mun yi." Hirarsa suka ci gaba da yi har ta gama dakan yajin suka shiga falon Hajja. A nan Sadiya ta zauna, Ummu har ta kwashe abincin ta zubo musu ta zuba wa Hajja. Bayan sun kare cin abincin ne suka yi sallah, nan fa wata hirar ta barke. Sam ta ma manta da wani maganar account number da ya faɗa mata. A can Abuja kuwa tashinsa kenan ya je gidan Ammi suka gaisa, kasancewar ranar Lahadi ce babu aiki. A nan yake jin maganar kai kuɗin aurensa wanda har da sadaki. A dole Abba ya saka shi a gaba ya kira kawunsa ya yi masa godiya. Duk da tun jiya Abba ya gaya masa maganar, amma dai yadda ya ji an kai kuɗin ba ƙaramin mamaki ya bashi ba, musamman da ya ji Abba ya ce na saka biki sati mai zuwa. Yana nan zaune Ammi ta kawo masa wani ruwa a jarka ta buɗe mai ya sha. Ta shafa masa a fuskarsa kamar wani yaro yake bin Ammi da kallo. Murmushi ta sakar masa bai ce komai ba. Ya miƙe yayi masa sallama ya wuce gida. Ranar Basma bata nan, tana wajen mamanta domin ta duba kafarta. Tun safe ma ta tafi gidan nasu. A falo ya zube yana mai zaro wayarsa domin kiran Ummu, saboda yadda wa'azin Ammi ya ratsa shi na cewar yayi wa 'yar mutane adalci.
Shine fa ya kira ta a waya, yana buƙatar ta turo da account number ɗinta. Da ya ji tana kukan nan sai jikinsa ya mugun sanyi. Maganar wayarta da ta yi masa ji yayi ransa ya ɓaci sosai. Baya jin zai bata wannan wayar, yana jin sai ya hallaka wayar ma gaba ɗaya. Ko da suka gama wayar, a zuciya ya ɗakinsa, kayansa da ya je Kano da su ya binciko, ya ɗauko wayar ya zare SIM card ɗin tare da wurgi da wayar ta doki bango ta rabe gida biyu. Ya saka haƙori ya taune SIM card ɗin ta yadda ba zai moru ba. Ya jefar da wayar da SIM card ɗin ta window. Ya zauna a bakin gado yana rage kayan jikinsa, ya yi saura daga shi sai t-shirt da gajeren wando. Kwanciya ya yi haka har azahar. Sannan ya miƙe ya je ya yi sallah ya dawo. Duk zaman gidan ya gundure shi, ya saba kullum yana ofis yana aiki. Shi yasa wani lokacin weekend yake gundurarsa saboda bai saba zaman gida ba. Wayarsa da ke kan gado ce ta ɗauki ƙara, sunan Basma ya fito. Ya ɗauka tare da yi mata sallama. Muryarta a shaƙe ta ce, "Amma sweet man, fi sabilillahi ka kyauta min kenan. Mama ba ta jin daɗi amma ka kasa kira na ka jiya na je, kuma yaya jikin nata? Idan a da ne ai da kai zaka kawo ni har ma da gudunmawar kai ta asibiti. Amma yanzu duk ka sakar min ragamar, ni ke komai. Idan wani laifi na yi maka ka yi min afuwa mana, kar ka juya min baya." Ta faɗa murya na rawa. "I'm so sorry Basma, wallahi na mance ne, amma ki yi mata sannu, idan na samu lokaci zan shigo kin ji." Ya faɗa muryarsa sanyi kalau tare da katse wayar, yana mai murginawa gefe tare da lalubo lambar Hajja a karo na biyu. Wayar na shiga ya wani ja ajiyar zuciya tare da harɗe kafafunsa waje ɗaya, yana jin yadda wayar ke ringin amma ba ɗauka ba, sai ta kusan katsewa. Sannan Ummu da ta yi saurin kaiwa ɗakin Hajja da sauri ta yi masa sallama. Cikin kamewa ya amsa tare da cewa, "Ni ban isa na ce ga yanda za a yi ba kenan ko?" Zaro ido ta yi kamar yana kallonta har tana dafe ƙirji kafin ta ce, "Ya salam, wani laifi kuma aka ce na yi? To ka yi haƙuri." Limshe idanunsa ya yi kana ya ce, "Ba na ce ki tura min akan namba ɗinki ba?" Murmushi ta ɗanyi tare da cewa, "Kai ne ai kai fushi. Zan kira Amira ta bani nata sai na turo." Haɗe ransa yayi ta mau tare da cewa, "Ban amince ki tambayi wannan ba." Azabar ta ce, "Amira ce fa, to ni bani da kowa gaskiya." Tsaki ya ja tare da katse wayar, yana jin zafin taurin kan yarinyar nan. Wani irin haushi ta bashi, ya wurgar da wayar tare da miƙewa ya nufi falo don ya ɗan samu abin da zai ci. Hannu na rawa Basma ta kuma lalubar kiransa a karo na biyu, sai dai ta ji wayar call waiting, da alamu waya yake yi. Ci gaba ta yi da kiran wayarsa tana jin ta a haka, ita kuma bata katse kiran ba. Sai ta barta tana shiga. Ko da ya gama wayar shi kuma sai ta ji ringin ɗin ya koma normal, amma kuma har ta ƙaraci ringin ɗin bai ɗauka ba. Aje wayar ta yi a gefen ta cike da zulumi, ta dafe goshinta. Aka Hajiya Binta ta fito daga ban ɗaki tana ɗan dafe bango tana cije bakinta. Ta zauna a gefen Basma tana kallon ta cikin nutsuwa ta ce mata, "Baby, menene kuma na ga kin dafe goshi? Ba ku yi magana da mijin naki ba ne?" Ta faɗa da sigar tambaya. Dagowa ta yi tana share hawayen da ke zubo mata sannan ta ce, "Wallahi mama, na kasa gane kan Aliyu. Yanzu ma na yi masa waya ina masa complain akan cutarki, ya katsan wayata kuma na kira shi bai ɗauka ba. Mama, dan Allah ki yi wani abu akai kar na rasa mijina," ta faɗa tana kuka. Wata zuba Hajiya Binta ta share wanda ta yanko mata. Wata ashariya ta kunduma sannan ta dubi Basma ta ce, "Ba ni wayata na kira tsohon bokan da ya fara yi mana aiki a kan shi. Kin san tun da yi mana wancan na farko ban kuma koma wajensa ba, na sauya wasu. Idan ya kama sai na je ko a hakan ne." Miko mata wayar Basma ta yi tare da cewa, "Amma mama, wannan ɗaya bokan da ƙawarki ta haɗa mu da shi, da na yi masa waya cewa ya yi aikin da muka yi masa ne ya fara sakinsa. Ya ce wai a nan kusa ma aikin ba zai kama shi ba, kuma ya ce ba zai taɓa yi min kishiya ba. Wallahi da ba dan wannan bokan ya gaya min Aliyu ba zai min kishiya ba, da sai na ce ko wata Aliyu ya samu wacce yake so shi yasa yake min haka." Ta faɗa tana share hawayenta. "Shakura minki kin ji, babu yadda za a yi fa Aliyu ya yi aure. Ai mun masa asiri mai makulli ba zai taɓa buɗuwa ba. Ni dai zargi na wannan shegiyar uwar tasa ita ce ke karya mana asiri. Amma idan bata yi wasa ba sai na aika ta kiyama." Hajiya Binta ta faɗa tana neman lambar bokan. Zabura Basma tai tana kallon ta tace, "A'a mama, ni dai ban da kisa please, kar zanubin yayi mana yawa. Ni dai a yi min abin da Aliyu zai dawo kamar da kawai." Bata kula Basma ba ta ci gaba da neman namba wadda bugu ɗaya aka ɗauka. Ai kuwa bokan ya kece da dariya yana faɗin, "Maganar mijin yarki ko kina son mallaka, sai dai ba zai mallaku ba domin ayar Allah tana aiki a jikinsa. Idan kika yi gaggawar yi masa asiri tabbas abin zai juye a kanki. Ki bari nan da wata 5 ki zo, kafin lokacin zan san me yake ciki, amma yanzu komai ya toshe, bana hango komai. Idan na ci gaba da bincika shi zan ƙone ne ni da aljanuna."
Ko wancan aikin da aka yi muku ranar na gaya muku addu'a ce bai yi ba ya fita, shine kuka ci sa'a a kansa. Bokan ya faɗa yana mai kecewa da wata shu'umar dariya. Sakato Hajiya Binta ta yi tare da cewa, to kin ji mai ya ce ko? Shi ma kuma ɗayan kin ce ya ce a yanzu asiri ba zai ratsa Aliyu ba, saboda haka ki je ki yi kirsa ta fi asiri illa. Idan ma ta kama ki shige wa mahaifan nasa ki yi musu kwanto har mu samu waɗannan watannin su cika. Amma kafin watannin ma zan laluba ko za a samu wani wanda ya fi su iya aiki. Hajiya Binta ta faɗa tana mai dukan kafaɗin ‘yarta Basma. Cikin rashin walwala Basma ta ce, amma wannan addu'a da Aliyu ya fara ta yi mana cikas wallahi. Wai wato ita addu'a tasiri ne da ita kenan, muddin zaka yi to sai Allah ya kare ka. Wato rana ɗaya da Aliyu ya yi sakaci bai yi ta ba, shine har muka samu ƙofar shiga jikinsa, da kuma muka samu ƙofar sai muka dinga yi masa sihirin da zai dinga sakaci da addu'a, shine fa har na samu damar shan kansa har na tsayin shekaru 5, da kuma yanzu aiki na ya fara saki addu'a ta ratsa jikinsa. Kin ga komai na son zamewa tarihi, ta faɗa tana kallon babar tata. Numfashi Hajiya Binta ta yi tare da cewa, shi yasa na ce mu ɗan yi haƙuri da asirin haka, domin idan kana wa mai addu'a asiri tamkar kana tsira allura ne a jikin dutse. Kin ga wannan mutumin shine dutse, asirin kuma shine allura. To kin ga babu ta yadda za a yi allura ta ratsa dutse, duk da cewa ƙarfe ce, ƙarshe ma sai dai ta karye. Saboda haka ki je ki yi ta kirsa da kisisina tun kafin ɗan sauran shirin jikinsa ya karye. Gudu nake kar ma ya zo ya ce bai san yaya aka yi aure ki ba. Shi yasa nake son mu ƙara sabunta asirin namu, amma wannan addu'ar tasa da ta mahaifansa tabbas ta yi mana shamaki. To a ranar sai da su Basma da uwarta suka kira ɗan duba kusan 5, amma kaf cikin su babu wanda ya gano mai Aliyu yake ciki, kuma babu wanda ya gano auren da Aliyu zai yi, ballantana su lalata shi. Cikin mugun ƙuduri Basma ta dawo gidanta a ranar ma kusan sakinta Aliyu ya yi, domin ko da je ɗakinsa tana mai faɗa akan bai zo ya duba mahaifiyarta ba, rufe ta yi da masifa, daman a tunzure yake, Ummu ta raina shi ta ɓata masa rai, to duk wannan fushin sai ya huce akan Basma, babu yanda ta iya, haka ta koma ɗakinta tana kuka. Haka kwanakin suka ja babu daɗi, domin tun ranar Aliyu ya tattara ya watsar da ita, ko abinci baya ci a gidan sai gidan Ammi. Ita kanta Ummu ya tattara ya watsar da ita, shi ya mamance da cewar za a ɗaura masa aure ranar Friday. Sai su Baba Ƙarami ne da wasu abokansa ke ta aikin tura katin ɗaurin auren, sai Ammi da take ta faman shirinta. Ana saura kwanaki 3 ɗaurin aure lefe ya kammala wanda 'yan ɗaurin aure za su tafi da shi. Shi dai Aliyu kallo ɗaya ya yi wa kayan ya taɓe bakinsa. Akwatuna ne set 2 an zuba kaya masu tsadar gaske a ciki. Shi kam ya ma rasa wani irin murna su Abba suke yi da wannan biki da suke taɓarin kuɗi kamar babu gobe. Haka zalika danginsu na Kano, 'yan uwan Ammi da na Katsina da na Abba da kuma ƙannansa duk sun zo kamar wani bikin farko, duk sun cika gidan sai saukewa ake ana ɗorawa. Shi tun da ya ga haka ma bai kuma zuwa gidan Ammi ba, sai ana ijibi ɗaurin auren. Abba ya kira shi ya nuna masa shaddar da ya ɗinka musu tare, hatta hula iri ɗaya za su saka shi da Abba. Kallon shaddar yayi wadda ta lashe manyan kuɗaɗe, yayi murmushi ya ɗauka ya fita bayan yayi masa godiya. Wato dai wannan auren na gata za a yi masa. A can Kano kuwa tuni gidan su Ummu ya ɗinke da ƴan uwan Bamu da na Malam Habu, sai dai Bamu tana cikin damuwar rashin kawo lefe, domin yadda Hadiza da mukarrabanta ke ta zuba habaici da gugar zana suna cewa auren cushe ne, domin ga ango nan har yau bai zo ya gaida mahaifan amarya ba, bare a kawo lefe. Har kuka Bamu take saboda ita ma zuwa wannan lokacin ta sare da cewar Hajja ce kawai ta haɗa wannan auren, ba dan ango na son Ummi ba, domin har yau bayan kawo kuɗi babu wanda ya bullo daga ɓangaren ango. Ita kanta Ummi kayan da za ta saka sai ba mu ce ta ɗinka mata. Bayan an san sarai ango yana bawa amarya kuɗaɗe domin sayayyar biki, amma shi wannan duk kuɗinsa da ake faɗa bai bawa Ummi ko tsinke ba. Inna Husaina ce ke tausarta tana bata misali da cewa yanzu ma ta gode wa Allah da ya bawa ‘yar tata miji. Ƙannanta nawa ne ke jiran irin damar Ummi amma ba su samu ba. Da wannan tausar da Inna Husaina ke wa Bamu ta samu ta saki ranta har dai take sakewa ana ta hidima da ita. Waɗannan kuɗaɗe su ta ware 100,000 a cikin su ta bawa Inna Usaina da Sadiya suka shiga kasuwa suka sayo kayan abincin biki na 50,000, 50,000 kuma suka yi sayayyar kayan girki. 200,000 cif ta bawa Inna ta ce idan suka je can a saiwa Ummi kayan gado ko da babu kujeru ne. Ta ɗauki adashinta naira 100,000 ta yi musu ɗinkunan biki da sauran sayayya. Cikin amincin Allah Bamu ta gama dukkan wata hidimar sayayyarta cikin rufin asirin Allah. Ta ɓangaren Inna Husaina kuwa babbar ‘yarta Maryam da ke aure a nan cikin gari ita ke wa Ummu gyaran jiki. Tuni fatar Ummu ta yi wani irin kyawu, haskenta ya ƙara fitowa, magunguna suke bata sosai masu kyawu.
Musamman ma na kashe sanyi waɗanda suke ƙulla a ɗakin Hajiya. Tun bikin na saura kwana 5 Ummi ke karɓar gyara. Ummu har wani yalo ta yi don tsabar haske. Gefe ɗaya kuma ga wani ciwon ciki da take yi saboda maganin da ake ɗirka mata. Yau saura kwana ɗaya ɗaurin auren, gaba ɗaya gida ya hargitse da shirin walima wadda Sadiya ta haɗa a ƙofar gida. Karfe 4 Malama Hafsa ta gabatar da lecture akan aure. Sadiya ta yi ƙoƙari sosai wajen yin kayan walima wadda ta dinga rabawa jama'a da suka halarci wannan walima. Karfe 6 aka gama lecture. Malama Hafsa na tafiya mai DJ ya dasa nasa sosai, ƙofar gida ya hargitse da masu rawa kamar babu gobe. Ummu ta yi kyau sosai cikin blue lace ɗin da ba mu ta ɗinka mata, wanda ta je gidan kwalliya da ƙyar. A zababben kyau ta yi cikin kayan, tana tsakiyar filin rawa ana ta yi mata liƙi. Su Basira da Zainab da Sakina 'ya'yan Hadiza su ne suka yi shigar shadda iri ɗaya, suka yi kwalliya mai kyau, da sauri suka shigo filin rawa. Suka rufe Ummu da liƙi, abin ya bawa kowa mamaki. Ita kanta Ummu ta yi mamaki don duk a zatanta ba ma za su zo wajen ba. Ganin haka Sadiya da Kausar suka rufe su Basirar su ma da nasu liƙin. Nan fa wajen ya zama na 'ya'yan Habu zalla, don a junansu suke wa junansu liƙi suna rawa. Raurau idan Ummi ke yi sai kuka. Babu shiri Basira ta rungume ta tana raɗa mata, "Ki bar kuka Ummi, mu fa jininki ne. Wallahi umma mu bata isa ta raba mu da ku ba." Kowa a wajen mamaki yake yi. Hadiza kuwa kunyar da 'ya'yanta suka bata ita ce ta saka ta bar wajen nan, domin hatta shaddar jikinsu ba su gaya mata sun yi ba. Sosai Hadiza ta shaƙa. Ai kuwa ta yi ɗaki tana zage-zage. Wata ƙanwarta ce ta ce mata, "Yaya Hadiza, ki bar 'ya'yan nan su yi zamancin su dan Allah. Wallahi na gama ganowa ke ce kike raba su da 'yan uwansu. Idan banda abinki ma wani kishi zaki yi da Hassana? Ai idan kika ji ana kishi to da akwai dalili. To Malam Habu me zaka yi kishi a jikinsa? Abu ba mamora sai aikin mutuwar zuciya." Jikin Hadiza ne yayi sanyi, wata nadama ta rufe ta. Tabbas a yau ta ga tasirin jini, wato duk inda aka ce jinin ka ne to fa ba za ka tauna kashinsa ba ko da ka ci namansa. Yau su Basira sun ɗaure mata kai, sun nuna mata cewa su Ummu dai 'yan uwansu ne. Tashi ta yi zuwa ɗakin ba mu. Lokacin tana zaune ita da Inna Husaina suna lissafa magi. Hadiza ta yi sallama cikin murnarta. Haƙuri take bawa ba mu akan dukkan abin da ta yi mata. Sannan ta ce yanzu ta gano cewar naka sai naka. ‘Ya'yanta sun bata kunya, saboda haka ta janye dukkan wata masifa, kawai a zauna lafiya. Murmushi ba mu ta yi, sannan ta ce wa Hadiza, ai dama ita ba ta riƙonta. Tunda dai Hadiza barta da faɗa da habaici, amma ba ta taɓa yi mata asiri ba, kuma ba ta taɓa yi wa ‘ya'yanta ba. Ko kaddara da ta samu Ummu ma ba ita ta ɗora mata ba, silar aiki ne ya jefa ta hakan. Sannan ta ce su Basira sun biya ta kuma sun nuna mata su 'ya'yan halak ne kuma jinin Ummu, tunda ba su nuna bakin ciki da auren nata ba. A yanzu tana ƙara jin ƙimar 'ya'yanta a zuciyarta. Wannan shiri ya ba wa kowa mamaki, hatta Hajja ta yi murna domin da Hadiza da 'yan uwanta aka ci gaba da hidimar biki, su Basira kuma suke take wa Ummu baya. Domin hatta kayanta Sakina ce ta ɗauka ta ɓoye mata. Haka zalika sun wa ƙawarsu magana akan gobe za su kai Ummu ta yi mata kwalliyar ɗaurin aure. Mai DJ bai tashi ba sai wajen ƙarfe 9 dare. Cikin gajiya Ummu ta shiga gidansu, rabon da ta shiga gidansu shekaru 2 kenan tun bayan barinta gidan sai yau. Wani kuka ta danne. Kai tsaye ɗakin Hadiza ta shiga ta zauna a bakin gadonta. Abin da Ummu bata taɓa yi ba kenan, shiga ɗakin Hadiza. Aiko Hadiza jikinta har rawa yake yi. Ta kawo Ummu tuwo da zafin sa. A nan ta zauna tana ci a hankali, zuciyarta cike da fargaba. Yau kwana 6 Aliyu bai neme ta ba, ko dai ta yi masa laifi ne. Sallamar Amira da wasu ƙawayenta ne yasa ta ɗan saki jikinta. Gidan Hajja Amira ta kai ƙawayen Ummu na can Hotoro da suka haɗu a gidan karuwai. Ba mu ce ta shigo ɗakin Hadiza ta zauna a bakin gado tana fuskantar Ummu. Cikin nutsuwa ta ce mata, "Ummi, ki gaya min tsakaninki da Allah, wannan yaron shine ya ce yana son ki ko kuwa Hajja ce ta haɗa ku? Saboda ni har yanzu hankalina ya gaza kwanciya, a ce gobe ɗaurin aure amma babu wani motsi daga dangin miji." Ba mu ta faɗa tana mai bayyana damuwar da ke cikin ranta ƙarara. Wasa take da hannunta wanda ya sha jan lalle da baƙar fulawa wanda ya yi mata mugun kyau. Ta ɗan zame kallabinta har ɗan kitson da Kausar ta yi mata ya zubo har kafaɗinta. Ta dubi ba mu cikin santa da ƙaunarta ta ce, "Ya yi min waya ba mu akan zai bani kuɗi na yi siyayya, to wayata tana hannunsa. Sai na ce zan bashi account ɗin Amira wadda ta taimaka min lokacin da baba ya kore ni, shine ya hau faɗa wai baya son nata. To da ya ƙara kira na ya ce wai na raina shi, ni kuma ban sake bi ta kansa ba, ba sai ya ci kansa ba." Ta faɗa tana zumburo bakinta gaba. Salati ba mu ta hauyi tana tafa hannu, sannan ta dube ta tace, "A lallai ba shakka. Ki ce wannan gabantar zaki dinga yi masa a gida. Yanzu ke dan gidanku haka kika ga ina wa babanku? Duk irin azabar da yake min kin taba ganin na ɗaga masa harshe Ko kuma na ƙi bin umarninsa? So kike yi kafin ki shiga gidan nasa gaddama ta fara haɗa ku ko? Har kika sa nai ta zargin bawan Allah, ashe ba haka ba ne. To wallahi ba zan lamunci iskanci ba. Maza ki ɗauki wayar Hajja, ga ta nan na ganta a hannunki, ki kira shi ki bashi haƙuri a gabana. Ba mu ta yi maganar cikin hararta. Kuka Ummu ta sa wiwi kamar wadda aka yi wa mutuwa, har tana shure kafafuwanta cikin kuka take cewa, ni fa ba zan kira shi ba, Hajja ta ce na dinga jan ajina, so kike ajin ya tsinke, yau kwana 6 bai neme ni ba, ni kuma akan me zan neme shi? Me na yi masa? Allah ba zan kira shi ba, ta faɗa tana mai kwanciya akan gadon Hadiza. Ɗaka mata duka ba mu ta yi wanda ya sa ta zabura tana mai sakin ƙaƙƙarfan kuka. Idan baki kira shi ba zan saba miki. Wannan shayyan taurin kan naki insha Allah sai ya sauke miki shi. Wato so kike tun yanzu ki tafi da ɗacin raina ko? Da me kike so na ji? Amma shikenan, idan na faɗi na mutu sai ku huta. Ba mu ta faɗa cikin takaici. Wani tsalle Ummu ta yi tare da rungume ba mu tana cewa, ba za ki mutu ba babar mu, wallahi kika mutu mun lalace, zan kira shi na bashi haƙuri, ta faɗa tana kuka. Hannunta har rawa yake ta ɗauki wayar ta lalubo nambar sa ta saka a speaker ta shiga kiransa har ta yi ringin ta gama bai ɗauka ba. Minti 2 suna tsaye cirko cirko ita da ba mu sai ga kiransa ya shigo. Hannu na rawa ta ɗaga ta ƙaro speaker. Assalamu alaikum, barka da dare. Ta faɗa muryarta cikin kuka, bai amsa sallamar ba sai cewa yayi, me aka yi miki ke kuka uwar yan arhar hawaye? Kallon ba mu ta yi wadda take murmushi kafin ta share hawayenta tare da ce masa, babar mace tace sai na kira ka na baka haƙuri, ga ta nan ma. Tana faɗa ta miƙa wa ba mu wayar wadda tsabar kunya kamar za ta nitse. Shi ko Aliyu babu wata alkunya ya soma gaishe ta cikin sakin fuska kamar ya jima da saninta. Cikin dattako ba mu ta ce, sai fa haƙuri da Ummi, yarinya ce, Allah ya taya riko. Murmushi ya sauke mai sauti tare da cewa, kar ki damu mama, haka ƙanne na suke, nagode ƙwarai. Sallama suka yi ta miƙa wa Umma wayar, ita kuma ta fice tana jin ranta sayau daga jin kalamansa ta san zai riƙe mata yarta da amana. Shine kika gaya mata me ke tsakaninmu ko? Me yasa baki da wayo ne? Yanzu koma me muka yi bayan aure sai kin faɗa mata kenan, yanzu haka zaki ta kai mata ƙarata? Ya faɗa muryarsa sanyi kalau kamar mai jin sanyi. Ni fa ita ce bata ga ango ba har wajen da aka yi walima. Ta ɗauka za ka zo, shine na gaya mata haushi na kake ji. Ta faɗa tana wani turo baki gaba. Cikin sauri Aliyu ya ce, me? Ba na ce miki ba na son bidi'a ba, shine sai da aka yi walima? Murmushi ta ɗanyi tare da cewa wa'azi ne fa. Shiru ne ya biyo baya sannan ya ce oke sai da safe, ya katse wayarsa. Taɓe baki ta yi tare da miƙewa ta nufi gidan Hajja wanda ya cika da 'yan uwan Hajja. Ɗakin kusa da na Hajja ta shiga wanda su Amira suke ciki da su Basira. Wanka ta yi ta ɗauro alwala ta gabatar da sallah sannan ta kwanta bacci. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.